Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda, ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau, ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka kware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Za ki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram Heart Stitches 77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi
Unique Fabric Empire.
Kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super, applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama, amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Wata shida. Wata shida.
Ɗanladi, don Allah ka yi haƙuri, kar ka biyo ta yaya na kowa. Ko ba don komai ba, don wannan zumuncin da iyayenmu da kakanninmu suka riga suka gina tintini. Idan muka yi watsi da wannan zumuncin, iyayenmu ba za su ji daɗi ba.
Ato Aliyu ya sha zuwa ya kawo min ƙarar na kowa kan irin yadda yake cutar da shi, abubuwa makamantan irin waɗannan. Na sha ƙoƙarin in zo ko in shiga lamarin, in je in samu na kowa in masa magana, Aliyu ya hana ni. Ya ce in yi haƙuri in bar shi, ba ya faɗa min ba ne don in je in faɗa, a ya faɗa ne don dai in san halin da ake ciki. Aliyu.
Na'am, yaya.
Da ganin fuskarka, zuciyarka akwai abin da ke damunka. Ko baka gaya min ba, domin an ce wai labarin zuciya a tambayi fuska, to kai dai fuskan nan taka ta nuna wani abu.
Wallahi yaya, na kowa ne fa.
To me yasa ke kuma?
Abubuwan da yawa. Amma wanda ya fi bani haushi shine yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri. Dalilin haka ya sa muka tafka babbar asara a kamfanin.
To abin da za a yi yanzu, ni zan tashi takanas ta Kano in je in same shi domin mu tunkari wannan matsala, a magance dukkanin wannan matsalolin da ka zo kake kawo mu.
A'a, a'a yaya, kada ka je. Saboda zuwan naka ba abin da zai haifar illa abin ya ta'azzara. Babu yadda zan yi da shi. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Babu wani abin da zan iya yi wanda zan ɓalle shi a jikina in manta da shi a rayuwata. Babu.
To yanzu idan ba ka so in je, me yasa ka zo ka ƙorafi kuma ka kawo ƙarar yanayi ma kaza, yanayi maka kaza? Ai gwanda a je a yi wa tuka hanci ko?
To ai yaya, babu wanda zan je in gaya mishi damuwata da ta wuce ka. Babu wanda idan muna cikin wani matsala za mu fuskanta, kai ne babban yayanmu ai. Na dai faɗa maka ne kawai ba don ka ɗauki wani mataki ba, sai don in rage, ya rage min raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata, amma ba wai ka ɗauki wani mataki.
Tabbas ka yi tunani mai kyau a cikin wannan al'amarin, kuma ka ci gaba da haƙuri, sannan ka ci gaba da yin addu'a, ka miƙa Allah al'amarinka, insha Allahu komai zai zo cikin sauƙi.
To shi kenan, na gode ƙwarai, na gode.
Wata rana, ba tare da sanin shi Aliyu ba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mutumin kirki. Ba tare da saninsa ba na tashi na taho. Na kowa, ina so in ja hankalinka, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa duk abin da mutum ya shuka shi zai girba a rayuwarsa. A gane? Don haka ka ji tsoron Allah. Sannan mu'amalarka tsakaninka da Aliyu, ka sa gaskiya da riƙon amana, duk abin da aka ce ka yi, ka yi shi ba ha'inci.
Ok, wato ka zo ne ka nuna mun hasadanka da adawa ƙarara a fili ko?
A wace hasada zan maka? Baka san da wa kake magana ba ne?
Ai, ba makaho nake ba ba. Ko ban haukace ba balle ka ce hankalina ya fice, ban iya ganewa, ban shaida mutum. Da ɗan Ladi nake, wanda yake ɗan uba ne a gare ni. Kuma tun muna ƙanana kake nuna mana ɗan ubanci. Yanzu ka zo bai ishe ka ba, ka zo ka nuna shi, ka fitar mana da shi a fili.
Lallai na kowa, ka nuna kai baka da kunya. Cikakken mara kunya ne irin wannan maganganun da kake gaya a matsayin na yaya wanda yake babban yaya fa, uba ne fa. Ka riƙe wannan a ranka. Ko kana so ko baka so, haka magana take fa.
Tir, Allah ya kiyaye. A matsayinka na babba, idan baka iya ainihin riƙe girmanka ba, ni ba zan ji nauyin take kanta in wuce ba. Kana ji na?
Tabbas na kowa, ka nuna kai mara kunya ne. Wannan halayen da kake nuna gaskiya ba a wajen iyayenmu ka koyo su ba. Sai dai in a wani waje ka ɗebo su ka kwaikwaya ko kuma a bariki. Amma mu gidanmu ba a irin wannan abin da kake, iyayenmu ba su.
Ina maka gargaɗi da babban murya.
Wannan hasanar da ka sa a gaba ka bari, sa'an nan kuma ka bar ni da ni da ɗan uwana mu zauna lafiya, domin kai ɗin nan bare ne, daɗi ko wuya ba na son in ƙara ganin ka ko a ƙofar gidana. Duba Ɗanladi, kai ɗin nan an halicce ka a ƙauye ne, ka je can ka yi rayuwanka, ka bar mu.
Na kowa, ina so in daɗa jan hankalinka cewa rayuwar nan ba ta da tabbas. Duk wannan ƙyale-ƙyalen da kake gani na duniya masu ƙarewa ne, ƙarshe lahira za a tafi. Don haka kyautata mu'amalarka da mutane kuma ka ji tsoron Allah. Ko ina nan ko bana nan, wannan magana wata ran sai ta dawo maka kunnenka, kasancewa abin da nake faɗa gaskiya ne. Ko kana so ko baka so, babban yaya uba ne. Kuma dukkaninku kun san halin na kowa, baya girmama kowa, baya mutunta kowa, sannan bai san wani lamari na kowa ba illa kansa ya sani.
Allah ya ji kan yaya Aliyu. Allah ya gafarta masa. Allah ya kai haske cikin kabarinsa. Allah ya sa bakin wahalar kenan. Amma gaskiya yaya na kowa ya bai kyauta ba.
Masu iya magana suka ce ɗan uba ba ɗan uwa ba. Za ka iya gane haka ne a lokacin da kake buƙatan sirranka. Ni Ɗanladi zai wa yankan baya, ni Ɗanladi zai tona wa asiri. Yadda ya tayar da hankali na yau, to babu shakka sai na tayar da hankalinsa har abada, ba zai taɓa jin daɗi ba. Ba a faɗa da aljan a ci nasara, kamar yadda in an ɓarar ba za a kwashe duka ba.
Ni kuma sai nake gani kamar abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne.
To ai Ɗanladi tun muna yara, Ɗanladi baya karya kuma baya son mai karya.
Ina za ka je haka?
A matsayina na babba, shi ya sa da Zara ta kawo wanda take so na goyi bayan ta aure shi. Don ba zan ci amana Aliyu wai ina gani a yi wa yarinyar nan auren dole ba.
Shi kenan yaya, kuma ya riga ya huce. Ka yi haƙuri, fatan da za mu yi Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, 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 amin. Shi kenan, ni zan kama hanyar zuwa ƙauye.
Ka yi haƙuri ka kwana, wasu gobe da safe.
Ai da dare da rana ni a gurina duk ɗaya ne. Allah dai ya sauke ni lafiya, kai ni gida lafiya, shine addu'ar da za a yi min.
Amma ya haide da ka yi haƙuri dai. Hanya da nisa yaya.
Ai ba zan iya kwana a cikin garin nan ba. Na bar ki lafiya.
Kaduna na nufa. So nake na je na bibi wannan kiran da aka yi mana, aka ce mana Zara tana Kaduna an ganta ce.
Ƙwarai kuwa, gara ka je. Domin wannan abun akwai ɗaurin kai a cikinsa. An ce an ga Zara a Kaduna. Ɗanladi ya ce Zara ta yi aure. Wanne ne ma gaskiyar a ciki?
Shi sa ni ma nake so na je na binciko gaskiya yanzu.
Ina so idan ka je ka yi aiki da ƙwaƙwalwanka ba da zuciya ba. Ka yi aiki da hankalinka ba da asashe ba.
Shikenan Daddy, zan yi abin da ka ce.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kare ka.
Na tafi Dad.
A dawo lafiya.
Idan Ɗanladi ya sake ya rusa min shirina da burin da nake da shi tun tuntuni, to wallahi ni ma sai na rama.
Sai na rusa mishi komai har abada, ba zai taɓa jin daɗi ba.
Ina goyon bayan ka. Duk abin da ka ga ya dace a yi wa Ɗanladi shine daidai da shi.
Ba komai, kayan sanyi. Za ka iya zuwa ka je ka huta?
Ku ne?
Kawai ina wuni.
Na gajiya. Yanzu kuke ta?
Ya gona?
Alhamdulillah. Gashi mun yi latti ma mun daɗe.
Yanzu dama muke fitowa da gida, na kawo Ɗahiru ne na kawo.
Na gajiya. Ya gida?
Lafiya.
Kun zo lafiya? To sannan ku.
Tafiya za mu yi, shi yasa muka biyo.
A to wani irin tafiya za ku yi? Ai tunda kun zo kuma kin kawo ango, ai bai kamata ki tafi ba. Ko? Kamata yayi ku tsaya. Shirya muku wani abu. Mun kun san al'adar mun an yi aure ana ɗan yin wasanni na gargajiya don mutane su shaida. Yau ina gajiya. Saboda haka zancen tafiya bai ka. Ko ba za ku iya kwana a ƙauye ba?
A wane mu?
Yau wato inda abu na ku bari sai gobe sai ku kwana. Bayan haka kuma na yi muku albishir ko ina yi muku alkawarin cewa ni zan ɗauke ku in kai ku da kaina can gidan shi wannan takadarin ɗan uwan namu. Yauwa, ko ba haka ba? Dan na san in kuka je da kanku ma ƙarshen ta wata fitina ta faru.
Haka ne kawo, na gode.
Ai an ce gaba da gabanta ko? Yauwa, to mu je kawai.
Bismillah.
To. Bismillah. To yanzu fatanyar ina za a sata?
Bari na ajiye maka baya. Buɗe buɗe na ajiye maka.
To.
Ba zai yiwu ba wallahi. Baka isa ba, Ɗanladi. Baka isa ka raba ni da fatana ba. Baka isa ka rusa min burina ba. Wallahi wallahi.
Alhaji, ba lokacin damuwa ba ne yanzu. Lokaci ne na kwantar da hankali. Kai nazari da tunanin mafita.
An ci wasa. Ba dole ne hankali na ya tashi ba. An ɓarar da damata, dole ne na shiga damuwa.
Na sani an dawo da mu akan tsarin da muka riƙe a matsayin makama. Amma ba hakan shi yake nufin an kada mu ba. Yanzu ne ya kamata mu tashi mu dage mu nemi mafita. Don na san muke da nasara insha Allahu.
Hankali na ya tashi. Al'amurana sun birkice. Ana son a birkitar mun da komai na ƙwaƙwalwata.
Alhaji, ba za ka rikice ba.
To alhamdulillahi, Allah ya dawo da mu kamar yadda na yi alkawari zan je in dawo. To mun gode Allah ga mun zo. Abin da ya zo da mu yanzu shine in zo in gabatar maka da Ɗahiru a matsayin sirikinmu wanda yake auren Zara. A Ɗahiru na kowa shine kanan mahaifin Zara, ni kuma ne matsayin yayansa. Hajiya Atina kuma ita ce matar na kowa. Hajja kuwa daman ka riga ka santa. To wannan shi ya kawo mu na kowa.
Mama, ina kwana?
Lafiya.
Kawu, ina kwana?
Kai, dakata. Kai ka gani ne kama da wanda za ka raina ma hankali? Da wannan irin auren da kuka je kuka yi. Ai wannan auren je ka na yi ka ne. Domin ko ni barin taɓa kallon ka a matsayin sarki ba. Kai ɗin nan banza.
Haba na kowa. Yanzu kai yaushe za ka natsu kai hankali ne a ce an zo da sirki sai ka yi abin faɗi? A gaban sirikin kake faɗin irin wannan maganganu? Haba, bai kamata ba.
Au, kai ne ma kenan za ka koya min yadda zan yi magana ko?
Ban girme ka ba?
Ba na san shi, kuma ba na ƙaunan auren da suka je suka yi. Domin ko ɗana shi ya cancanci ya aure ta, ba wannan banzan ba.
Haba yaya na kowa. A dinga haƙuri mana, kai haƙuri, a ɗauki ƙaddara. Fatan da za mu yi shi Allah ya haɗa shi da tagari, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Mu ba wani fatan alkhairin da za mu yi, don an riga muɗa mana ƙasa a ido. Ke kuma kin kyauta. A sai haka halinki yake? A sai butulu ne ke Zara? To bari ki ji. Idan zumuncin nan ya lalace, ke kika lalata shi.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ban yi hakan domin ɓata wa kowa rai ba, na yi ne saboda ina son sa.
Tana rufe mana baki munafuka.
Ke a tune, ki rufe mana baki. Ki daina tsoma mana baki cikin maganganunmu na dangi. Auro ka aka yi. Ina dalili? Idan ba za ki iya zama ki kalle mu da ido ba, ki tashi ki shige cikin ɗakin ki. Ki mu da maganganunmu na iya mu ƴan uwa, mu yi maganarmu na dangi. Babu ruwanki a ciki.
Hajo, Hajo. Ba fa za a shigo min gida. Sa'an nan a tozarta ni, sa'an nan a tozarta iyalina ba.
Yaya, yanzu matar ka ma ta fi mu daraja matsayin mu ƴan uwanka? Kafin ka aure ta ba mu ne danginka ƴan uwanka?
Ni dai na faɗa ba zan yadda a shigo gidana ana wani ɓata ba iyalina ba.
Na kowa. Saurara ka ji. Ka yi a hankali ka san me kake faɗa. Idan kai wasa zan saba maka a yau ɗin nan.
Kai gaba ɗaya ma a tashi a bar mun gida. A bar mun gida gaskiya.
Rashin kunya taka ta kai har mu zo gidanka kore mu?
Eh, an kora din. Dan Allah kowa ya watse, kowa ya watse, a bar mun gida. A bar mun gida.
Wata shida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury.
Luxury apartment gida, Bizari Luxury apartment masauki na. Bizari Luxury apartment gida, Bizari Luxury apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin buƙatunku.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da ɗawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku downloading ɗin manhajar Data Cheapest.
Wata shida.
Fatima, kin yi abubuwa marasa daɗi da yawa cikin dangi, wanda ya kawo rikici daban-daban, wanda ya ɓata wa duk wanda yake cikin dangin nan namu rai. Amma kawu Ɗanladi ya zo ya ba kowa haƙuri, ni kaina na haƙura, saboda da raina ya ɓaci da yawa. Amma tunda ya ba da haƙuri, to mun haƙura. Kuma ya ce shi ya sa hannu a wannan auren da kika yi, to tunda shi ya saka hannu a cikin wannan aure da kika yi, to mu ma mun karɓi wannan aure hannu bibbiyu, mun yi na'am da wannan aure. Allah ya ba ku zaman lafiya, abin da za mu ce. Kuma abin da zaki hanzarta yanzu, domin shi yaya ɗin yana jiran ki, ki ɗauki mai gidan naki ki je ki same shi.
Shikenan Goggo, insha Allahu ni ma kaina ba wai na yi hakan domin in ɓata muku rai ba ne. Kawai dai na yi shi ne domin in kare kaina da kuma soyayyata. Kuma insha Allahu ba zan sake yin abin da zai ɓata muku rai ba.
Ba komai. Allah bar zumunci.
Amin ya
Allah ƙara haɗa kawunan mu.
Amin ya rabbi Goggo. Shi ma zan sa a sauke shi kar da dare yayi.
To.
Yawa, na gode.
Ba komai.
Zara. Allah ya miki albarka. Kuma Allah ya ji kan mahaifinki Aliyu. Allah ya masa rahama. Allah ya sa aljanna ita ce makomar baki ɗaya. Sannan ina son tunasar da ke wani abu ɗaya. Wato ki biyayya da mijinki sau da ƙafa. Kada ki yarda wata fitina a ce ta bullo daga ɓangarenki. Kuma ke ya kamata ki zama inuwa wadda idan rana ta koro shi ko zafi ya koro shi, ke ce za ki zame masa inuwa.
Insha Allah kawu, zan yi masa biyayya yadda addinin Musulunci ya tanadar mana.
Na gode. Kuma ki zama mace ta gari, mar'atu saliha, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ke ranar alkiyama.
Insha Allah ba zan ba ku kunya ba.
Allah ya miki albarka, sanya alheri a wannan aure, ya zama mutuka raba. Shine abin da ake fata, insha Allah.
Shatu, ki kai kawu gida. Allah ki tuka shi a hankali.
Insha Allah.
Madalla.
Kawu, sai an
A gaida mai gida.
Insha Allah. Na gode.
Madalla.
Idan kana son damuwa ta gushe a fuskata, to dole ne ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
Yanzu me kake so na yi kenan, Dad?
Yawwa, ina son ka yi bincike mai zurfi akan auren nan na Zara. Ina son ka san wane ne mijin. A ina suka fara soyayya, a ina suka haɗu, kuma menene musabbabin auren nan da gaggawa.
Da ni ma abin da ke zuciyata kenan. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin bincike in gano ko me ke tafiya a tsakaninsu. Sannan Daddy, zan yi iya ƙoƙarina na binciko komai akan lokaci.
Kada ka yi wasa da lokaci, domin shi baya jira kuma baya son masu jinkiri. Shi yasa Bahaushe ke cewa da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Zan iya ƙoƙarina ne aiki tukuru domin ganin cewa na tarwatsa wannan auren nasu.
Tarwatsa auren aikina ne, bincike na gano gaskiya shine aikinka.
To amma Daddy, me yasa?
Saboda kai yaro ne, baka isa ka hango abin da ni zan hango ba.
Wannan shine zai kasance ɗakinka daga yau. And also, tun da su kawo su riga sun tafi, ina son mu ije wannan acting ɗin. To na san zaman gidan zai maka kaɗaici, amma aikin da ya kawo kenan. So I think we should focus on that. Daga gobe zan fara zuwa aiki. Kai kuma za ka zauna cikin gida, ba na son ka fita ka je ko ina.
To, na amince.
Ba amincewar ka nake nema ba, faɗa maka nake saboda abin da na kawo ka kai kenan. Also, kitchen na ta wannan kwanan, idan za ka ci abinci akwai komai a ciki sai ka girka, idan ma baka iya ba akwai 'yar aiki sai ka sa ta yi maka. Also, ina respecting privacy ina, ba na son ana yi min shishshigi. Don haka idan ina falo ka kasance kana ɗakinka ko kuma haraba. Idan ina haraba ka zauna ɗakinka ko kuma falo. Hope ka fahimta.
Eh, na gode Hajiya. Hajiya, na ce na gode.
To.
So nake yi ki ba kya gani, so nake fa ki kula da ni, ko me za ki saka da ni, ba mai san ki kamar yani. Na kasa ɓoyewa, kalli ina ta nunawa, a kullum kina ta canjawa, ni ko ina tana cewa.
Alaikum salam.
Hajiya, breakfast ɗin ya zama ready.
Okay, thank you. I'm coming.
Yawa. Hajiya, na kwana. Kina ɗan hutawa ne? Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwarka, bana buƙata.
Daga wata shida, daga wata shida, daga wata shida.
A'a, na kwana.
Lafiya ƙalau. Ta tashi ne?
Eh, ta tashi.
Sannu da zuwa.
Lafiya?
Lafiya ƙalau. Dama akwai tambayoyi ne da nake so in miki. Gwara da Allah ya kawo ki.
To kar ma ka fara, domin kuwa babu wasu tambayoyi da zan amsa maka. Sannan kuma ina son in ja hankalinka da ka bi komai a hankali. Kuma sannan ka yi ƙoƙari ka yi wa dokokin Zara biyayya. Duk
Da dai na san cewa zaman gidan nan ba zai maka daɗi ba, amma idan kai haƙuri, wata 6 ne kawai. Tun daga shi an yi kwana ɗaya.
Kin ƙaraso ne?
Eh, na ƙaraso.
A waje kun?
Ok.
A dawo lafiya.
Alhamdulillah, muna farin cikin dawon mai girma CEO sakamakon tsawon lokaci da ta ɗauka ba ta tare da mu. Mai girma CEO, barka da dawowa.
Thank you.
Mai girma CEO, akwai report da za mu gabatar miki da shi na kwanakin da kika yi ba nan.
Ai har yanzu ba riga na dawo kan aiki ba. So duk wani tattaunawa da kake so ka yi, ka yi shi da kawuna, shi zai faɗa maka yadda za ka yi. And kuma game da ganin Shati da kuka yi, she's now my personal assistant. Ba kamfani take wa aiki ba, ni take wa aiki. Na gode.
Na riga na yi deciding cewa zan kwantar da kaina har na tsawon wata ɗaya. Duk wasu babban project za a dinga aikawa kawo. Kin ga yadda zai fi samun sakin jiki da ni. Kin ga daga baya mu kuma muna aiki a ƙarƙashin ƙasa da za mu gano duk wani abubuwan da yake yi a ɓoye.
Hakan yayi. Idan haka ne, to ni ma dai ta ɓangare na zan yi miki ƙoƙari in samo sunayen mutanen da suke ƙarƙashin kawu na kowa. Duka gaba ɗaya na gaba ɗaya branches ɗin kamfanin nan.
Ok, hakan yayi. So what's the problem?
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Hajiya. Hajiya. Ji ni bane? Na ce sannu da zuwa, Hajiya. Hajiya, na ga ina gaishe ki ne ba ki amsawa.
Ba zan amsa ba. Ba na so. Kai wai me yasa dole ne sai ka shiga harkata? Kai rayuwarka mana in yi na. Please, ita da gaisuwan nan ba dole ba ne. Ba na son kana yin ta.
Na ji, Hajiya, amma gaba kike so me? Saboda ni a gani na ai gaisuwa ba komai ba ne a matsayin mu na musulmai.
Aure na matsala ne, da haka ba na buƙata.
Shikenan. Allah shi baki haƙuri, Hajiya.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida, wata shida, wata shida,
Sannu, Hajiya. Hajiya, dama ina da wata ɗan tambaya.
Ba ka ga ina aiki ba ne?
Na gani, Hajiya, amma tambaya ta 'yar gajera ce, ba za ta ɗau lokacin ki.
To ina ji.
Hajiya, na ce ba shi tambayin da nake so na yi shine shi burin na naki da kike son shigawa na wata 6, menene shi da?
Ba ka da buƙatar sai ka sani.
Hajiya, da dai kin daure kin faɗa min. Zai iya yiwa watakila ina da wani gudunmawa ko wani shawara da zai miki amfani.
Ba na tunanin kana da shi. Duk abin da ka ga na faɗa maka iyakatan abin da nake so ka sani ne a kaina. Sannan kuma duk wanda ban faɗa maka ba, ba na son ne ka sani saboda na san babu abin da za ka iya a kai.
Allah ya baki haƙuri.
Kyakkyawar duniya ita za mu je a hankali babu guje-guje. Kin san duniya tana yin ɗauka aje, haka so yake ya balbaje. Ni ko ina sai Akan ƙudirina, karki nisa da nisa ya sana, dan makiyan mu suna da yawa, suna da yawa.
Wata shida.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ina masu sayar da data? Na san dai kana sayar data, to wannan abu tabbas yana bata maka rai, wato yan bashi. Zaka saka mutum data 1 gig, 2 gig, 5 gig har zuwa 10 gig. To amma wannan mutumin zai ci ma bashi ba tare da ya biya kuɗin ka ba. In dai kana aiki fama da irin mutane irin waɗannan, to ina gaba ka aiki da application mu na Arewa Top Up, shi yasa kan take faruwa. Kun ga wannan tsari na Dafto? To zai taimaka muku wajen tracking ɗin mutane kuke bi bashi. Sannan muna da tsari na profit na ko nawa kashe a cikin application ɗinmu, to zaka iya gane ribar nawa ka samu a jiki. Data mutane ake an kowane irin layi Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu.
Sannan tana aiki akan kowane abu da kake son amfani da ita, kamar abin da shafa harkar chatting, downloading, online stream da sauran duk abubuwan da ake amfani da data. Domin sauke application din, zaka buɗe Play Store ɗinka kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka, suka zo ganin ƙasa, suka taɓa gun searching ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ya taɓa maka, suka rubuta Arewa Top Up. Zaka haɗa top up ɗin a rubuce, ba raba su zaka yi ba. Ka rubuta top up kamar haka, misali top up, suka yi searching. Bayan ka yi searching, zaka sauka ƙasa a hankali, zaka ga an rubuta maka Arewa Top Up NG, wato wannan kamar da na sa muku a cikin screen ɗin kamar haka yake, suka install zuwa kan wayarka. Waɗanda suke da iPhone kuma za su buga www.arewatopup.com. Muna da ma'aikata insha Allah wanda za su ba ku kulawa tsawon awa 24. Ko da ka jarraba wa'insu baka ji daɗi ba, to ka jarraba wannan, na tabbatar insha Allah ba zan ji kunya ba.
Wata shida.
Hello.
Barka da dare, ranka ya daɗe.
Barka dai, Babawo. Babawo, matan nan fa tana da taurin kai. Ka san ko gaisuwa ma ba ta so ya haɗa mu?
Ai shi lokaci bai bar komai ba. Na tabbatar insha Allah komai zai canza a lokacin da ba masu zato. Alhaji ya kira ni ɗazu. Kuma za mu sake yin magana da shi da safe. Ranka da ina ganin ya kamata a sanar da shi cewa kana Kano.
Eh, bari zan kira shi yanzu. In sanar da shi.
To shikenan, ba damuwa.
Sai da safe.
Lafiya, ya kike? Wannan mutumin ya fara shiga min gona da iri. Ba na son ya kula ni, shi kuma sai ya kula ni. Gashi da shegen taurin kai. Duk abin da aka gaya masa, abin da yake son ya tsallake kenan, kuma har ga Allah ya fara takura min. Gaskiya ba zan iya masa uzuri ba. Okay, bye.
Dad.
Ya, ka gano wani abu?
Dad, na iya ƙoƙari na a binciken nan, amma na kasa gano komai akan mijin yarinyar nan. Sai dai abu ɗaya kawai, na yi bincike na samu tabbacin cewa ba a ƙauyen aka ɗaura auren ba. Sai dai duk wasu shagulgulan bikin a ƙauyen aka yi su.
To ina kenan aka ɗaura auren?
Wannan shine ban sani ba ne ba.
Lalle akwai lauje cikin naɗi akan wannan al'amari. Amma lokaci ya yi da ya kamata in yi wani abu.
Gaskiya dai fa ya kamata.
Sannan mu da aiki.
Sannan.
A lafiya.
Kana buƙatar wani abin ne?
A. Kulu.
Na?
Ina so miki wasu tambayoyi ne.
Ok to.
Na ce Zara wani irin abin shi take son ci? Kamar irin na safe, Ta na yamma da na dare haka.
Eh to, da safe ta fi cin abu mara nauyi kamar su dankali da shayi. Da rana kuma ta fi cin shinkafa da miya. Da daddare kuma takan ci abin marmari sai ta kwanta.
Ah, to. Me kuke tattaunawa ne haka? Ya na ji duk kun yi shiru.
Dama tambayoyi yake min akan ki.
Kin san fa shi masoyi bawa ne a cikin soyayya. Shi sa nake son in san duk abin da ya shafe ki, da abubuwan da kike so da abubuwan da ba kya so, saboda in yaƙe shi, saboda ai maƙiyina ne.
Na ji daɗi sosai yadda kake neman sanin abubuwa a kaina. Thank you, my love. Tsaya. Kai ba ka jin magana, me ya haɗa ka magana da 'yar aiki?
Me ne kuma?
Me yasa zaka je kana magana da 'yar aiki?
To menene aibu a shi? Tambaya ce fa kawai.
Kasa da muryanka. Aiki ce, kuma ka san komai da muke a sirri ne, wani namiji ɗaya bai san matarsa ba.
Haka ne.
Daga yau, abin da ya wuce gaisuwa, duk abin da ya wuce gaisuwa ko kuma ka sa ta maka abu, ba na san ƙara ganin kuna hira da ita.
Na ji hajiya. To amma kuma ai ma hiran zan yi da ita, ai na san wace iri zan yi. Ina da fa hankali hajiya, ba mahaukaci ba ne.
Wannan kuma matsalar ka ce.
Allah ya baki haƙuri.
To baby, bari in same ta ko?
Hajiya.
Sannu. Daga yau ina son ki dinga kaiwa dare instead of 5 p.m. da kike tashi, zaki kuma tashi 7. Saboda ina son ki ma mijina abincin dare kafin ki tafi.
To, Hajiya ban yi ta taki ba. Amma a daidai wannan lokacin akwai inda nake zuwa aiki.
Okay, sai miki doubling price ɗinki, kin ga can sai ki yi quitting ko?
Ok, to shikenan Hajiya, na gode.
Yeah, thank you. Tahiru. Tsaya.
Mantuwa kika yi ne?
A'a, ba mantuwa ne. Na zo ne domin in ƙara maka gargaɗi. Na san da cewa zaman gida akwai kaɗaici. Amma haƙuri za ka yi. Wata 6 kaman gobe ne.
Haka ne.
Sannan kuma na zauna na yi nazari akan duk kwana 3 a sati za mu dinga fita tare da kai. Dan na san ido da yawa yana nan a kanmu, kuma in aka ga ba ma fita za a yi tunanin ba ma tare sosai. So zuwa anjima sai ka shirya sai mu fita. Amin, daga yau za a fara.
Daga yau za mu fara fita hajiya. Gaskiya hajiya, tunanin da naki yayi kyau. Na ji daɗin shi sosai. Kika ce in shirya yanzu?
A'a, a zuwa anjima sai mu fita tare.
To ba komai hajiya. Na jira ki sai kin dawo.
Yawwa.
Allah ya tsare hanya.
Amin.
Ya dawo da ke lafiya. Hajiya, amma me yasa kika kama wurin nan? Dama kin taɓa zuwa ko?
Da ni da marigayi mahaifina.
Allah sarki.
Da fatan dai wannan fitan da muka yi zai rage maka kaɗaicin zaman gidan ku?
Sosai ma. Gaskiya na ji daɗin wannan fitar sosai. Na gode.
Ba na dai ina ta dai faman dai yanda za a abin dai a ga an warware an samu problem dai komi za mu yi ma irin haka dai.
Sa miki Da daɗi wallahi.
Ok, dan tsaya da wai minti ɗaya, holding holding, ina zuwa. Shegen, yaushe a gari?
Wai dama ka dawo Najeriya ne, me ya kaka Kano? Kana nufin baka gane ni ba?
Malam, da ni kake?
Ok, har yanzu kana nufin ba gane ba. Jabir ne fa dai, Jabir, Jabir ne. Haba Samir, Jabir ne fa.
Ka yi haƙuri yalla ba ni ba ne.
Kai ne mana Samir, ta ya zan kasa gane ka? Ko a dubin jama'a na ganka sai na gane ka, Samir.
Bawan Allah, tunda ya ce ba shi ba ne, ka ƙyale shi mana.
Ok, kun ɗauke ni mahaukaci kenan, ban san me nake ba. To shikenan Samir, raka damu. Zan je in zo da wanda in sai ganka su sun san cewa kai ne. Ba matsala, kar ka damu.
Kai haƙuri, ka ji?
Eh.
Ka san irin mutane irin su, idan suka ga waɗanda maybe ke kama da waɗanda suka sani, sai ka ga sun zo suna takura musu. Ka ci abinci. Ni ban san jama'a sun fara shiga gurin nan da yawa ba.
Guys, akwai labari, akwai labari, ku tashi mu je.
Mu je ina?
Ina Samir yayanku na Kaduna?
Eh.
To na gan shi, wai ya nuna wai ba shi ba ne ba. Ni na gan shi. Ya Kwarai kuwa.
Samir dai? Yana garin nan?
Yana garin nan, ni na gan shi ya nuna ya ba ni ba ne.
Kai, anya kuwa. Kai.
Tashi mu je. Ku mu je mu je.
Yanzu a ina gan shi?
Mu je, mu je nuna muku shi inda.
Mu je dai.
Ni nake gaya ma, haba, haba, haba Umar, haba Umar.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Jabir kace sunanka ko?
Eh.
Dan Samir, tabbas Samir ka gani. Amma abin da nake so ka gane shine ba wai bai gane ka ba ne. Yarinyar da yake tare da ita ya yi mata ƙarya suna. Kai kuma sai ya fuskanci zaka bata masa tsari, shi yasa ya nuna maka cewa bai gane ka ba. Saboda ita yarinyar da Ɗahiru ta san shi, kaga kai kuma Samir ka ambata.
Gaskiya.
Idan ya yarda cewa ya san ka, kaga asirinsa ya toni kenan.
Gana ba.
Yanzu dama Samir ya shigo garin nan?
Ga shan ma a ciki, sannan kuma akwai shirin da ba ku sani ba ne.
Amma kuma yanzu Samir ya zo garin nan kuma ba zai gaya mana ya zo ba?
Ni da ya nuna bai gane ni ba ma. Kake wannan magana.
To kuna ji? Tunda abin ya zo ga haka, za a san yadda za a yi, ko ku zo mu ci.
To ku tsaya. Yanzu za mu gyara tsarin nan.
Gashi nan. Ba gane shi ba?
Yanzu wannan ya ma kama da Samir. Haba, sai ka ce baka da ido, ka duba ka gani mana. Yanzu Jabir, da ka zo nan wajen ai tsayawa za ka lura sosai ka ga wannan bai ma kama da Samir ba. Wannan kana ga gemun sa banzan gemu, kana ganin haka ka ce ya ma kama da Samir. Kalli ba wani sun ƙone da shi ba kana gani. Sankon ma har shiga yayi fa kana gani. Hakelli yake gashi nan. Wallahi ka ban kunya, wallahi ka ce baka da ido dan Allah. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Sorry fa. Da haƙuri.
To shikenan, tunda kun ba da haƙurin za ku iya tafiya.
Laifinka ne, ka dinga lura kafin ka yanke hukunci.
Za ku iya tafiya, shikenan.
Kai kake janyo mutane irin wannan abubuwa.
Inda ban kawo ku ba za ku san shi ne.
A to yanzu ba gashi mun ma bayanin ba shi ba ne ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Normally gurin ba a hayaniya.
Na ma ƙoshi hajiya.
Ok, za mu iya tafiya?
Eh. Hajiya. Hajiya, kamar na manta wayana.
Ok, je ka ɗauko, zan jira ka nan.
Sorry.
Ina zuwa. Guys.
Ya Samir.
Ya kai ne.
Ya Samir.
Ya kai.
Yanzu a ce ya Samir kana garin nan, amma sai shine yake zuwa yake gaya mana
Yake gaya mana wai ga ka waje.
Kuma ya kusan batawa ba.
Haba.
Kai yaushe za ka yi wayo ne?
Shege ne gayan nan fa na gaya ma ba.
Ah, wani za ka mai discharge.
Wai shine irin wannan sai ka tsaya ka.
Shine ai.
Asali ma kuma sauran kiris ya bata mu wannan. Ta amma ba kai ma fa kasin ba ta ka ne ma.
Ah, haka ne ba ai ka gane ai.
Aka yi kuma da shi kenan kuma magana ta.
Maganar ta.
Mun san ya Samir kasin bashki. Kamulan ya ce.
Wannan kamawa ta yi na
Wannan saƙon na babu shi amma dai aka wani.
Amma aka
Ni da yake ma ba ni ba ne gaba ɗaya.
Ka kiyaye gaba in kaga irin haka. Kar ka dinga ka gane ko ka ga mutum kawai ka nuna ma baka san shi ba kawai.
Ya Samir sai ya mu ƙara haɗuwa.
Nan da 6 months insha Allah.
6 months kuma ya Samir.
Ah, wata 6 yayi yawa.
Gaskiya 6 months yayi yawa wallahi.
Wallahi wani aiki ne dole sai na kammala tukunna kafin everything zai dawo.
To ya Samir, amma dai gaskiya ya kamata dai mu ƙara haɗuwa wallahi kafin nan din.
Definitely, kuma zan dinga updating din.
Allah ya sa ka Kafa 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 garin nan fa baka san da mu ba.
Definitely, definitely, bro. Haba, nice. Ba zan manta ba.
Wata 6 fa.
Amma fa
Ba zan manta ba. Ba zan manta. I have to go now.
Wata 6 fa.
Eh, ku ƙyale shi da bill din fa.
A za mu ƙyale, ba za mu wannan ba ai.
Kai gayin nan wai. Sai irin fa na ga.
A to ai mun gaya mai.
Ashe kai irin wannan. Aba. Bi ake a hankali ka tsaya ka lissafa ka ga
Aiki yake fa na gaya maka. Aiki yake.
Ai kai ne ka nemi ka saka mana da aiki.
Da na zo na gaya muku ba ƙaryata ne kai ba.
Hajiya. Hajiya, na gode. Na gode da damar da kika bani. Na ji daɗi sosai da kika karya dokar gidan ki faranta mini rai.
Na isa. Duk abin da ka ga na yi is because it's part of my plan. Ba wai na yi ne don saboda in faranta maka ba. Kuma na san da cewa mutane suna nan suna sa mana ido. Kai ma ya kamata ka yi focusing akan haka.
Duk da haka dai Hajiya, ni ne da godiya.
Ka mai da hankalinka akan aikinka. Ka daina shishshigi akan abin da bai shafe ka ba. Da fatan ka fahimta.
Na fahimta.
Wata shida.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Wata shida.
Yawwa. Zara'u, me yasa ba kya bani matsayi kamar yadda Aliyu yake bani? Me yasa ba za ki girmama ni ba kamar yadda kike girmama Aliyu?
Kawu, ka yi haƙuri. Na san bani da bakin magana face in baka haƙuri, na yadda na yi kuskure.
Ina so na san wane ne wannan. Ina so na san shi ciki da waje. Ina so na san wadda ‘yata ta jajiɓo tana ikirarin shi ne mijinta.
Kawu, sunan shi Ɗahiru kuma ɗan Kaduna ne. Mun haɗu ne da shi a ABU Zaria lokacin da nake digiri.
Ba da ke nake ba, ki bar shi ya amsa. Kai, ya sunanka? Kuma daga ina kake? Sannan ta yaya aka yi kuka haɗu da Zara?
Kuma yana iya faruwa a lokacin da ba ma zato. Amma kafin nan, in har aka tambaye mu, bayanin da zan yi wa iyayena ko kuma mutane shine kai ɗan Kaduna ne. A ABU Zaria muka fara haɗuwa a lokacin da ke digiri. A makarantar soyayyar mu ta ƙullu har muka shaƙu. Sannan kuma bayan mun gama digiri sai ka tafi ƙasar waje yin masters da kuma wasu business ɗinka. Sannan idan an tambaye ka wanne course ka karanta, sai ka faɗa musu accounting.
Amma Hajiya, idan sun buƙaci suna so su ga iyayena kuma?
Bana tunanin akwai wanda zai maka wannan tambaya. Idan ma sun yi, zan san yadda zan yi da su.
Sunana Ɗahiru Musa, ni mutumin Kaduna ne kuma a ABU Zaria muka haɗu.
Amma me yasa ba wani daga cikin ahalinmu da ya san da ya taɓa saninka? Sa'an nan ko da yake da baka taɓa zuwa zance ba ne ba ko?
Eh, hakan ya faru ne saboda da muka kammala karatu sai ni na tafi ƙasan waje, wato Ingila. Na je na yi ƙarashin karatu na kuma na koyi kasuwanci.
Sai kuma kuka yi auren babu cikakken shiri, babu wani babban biki, babu kai babu ma yayi yawa.
Ranka ya daɗe, Zara ce ta nemi a yi haka. Ni kuma duk abin da take so shi nake yi. Shi sa na yadda na bi da tsarinta.
Amma iyayenka fa ba su kawo wani tasgaro ba?
Baba, iyayena suna da sauƙin hali sosai. Duk abin da nake nema shi suke ma, kuma duk abin da nake so shi suke bani.
A ƙa'idan aure dai, kai ne ya kamata in ka aure ta ka ɗau ka kai ta gidanka, ko ba ka ba? Me yasa ka biyo ta?
Gaskiya ne, amma shi ma a wannan Zara ne ta buƙaci haka. Ta ce tana so mu yi amarcinmu a Kano, in ya so bayan ɗan wani lokaci sai mu tafi can Kaduna mu tare.
Zara. Kenan ka aje komai taka ka biyo mace kenan ko?
Baba, ka yi haƙuri, amma kar ka mashi. Matata ce, kuma zan iya aje komai akan matata.
A'a, ka ce mun ka yi mijin hajiya ce.
Ko bangon duniya ne zan iya binta. Saboda ai shi biyayya ga soyayya wajibi ne, ko ba haka ba? Tabbas ka ga to masoyiya shiga bawa kenan.
Which university?
Na'am?
I said which university?
Sunan university ɗin shi kuma kake tambaya?
Let him answer. Ina so in sani which university.
Jami'ar ɗin nan dai da duk tafi sananne a can.
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Duka, da turancin da kuma makarantar da yi, duka ina so mu sani. Aikin sani da ba inda za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba, sai dai in kuma wani kumbiya kumbiya kuke a tsakanin. Tambayar ka ake ko baka ji ne, Ɗahiru? Which business?
Shikenan. Yanzu dai kin nace kin ce sai wannan gayan Ɗahiru. Gashi kuma kin ce zaki faɗa wa mutane cewa ABU Zaria ku haɗu da shi. Kuma sannan zaki faɗa cewa ya je ƙasar waje. Gashi ko turanci baya ji. Bayan kuma kin san sana'ansa garuwa ne.
Haka ne.
To yanzu idan buƙatar yin turancin ya taso fa, ya za mu yi?
Hakan ma ba za ta taso ba. Babu wanda zai buƙaci haka.
Komai ma ai dama yake samu. Amma kuma in buƙatar hakan ta taso fa?
Dududu fa 6 months ne fa. An gama abin nan, ya kama gabansa, ni ma na kama na. Kakki wani tada hankalinki da yawa.
Which business?
Albashir, this is not necessary.
We have to know. Ɗahiru, which business? Tambayar ka muke, Ɗahiru, which business?
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's on accounting.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu.
Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaiɗani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida aurena,
Aurena, aurena, aurena, wata shida ne mana.
Kina iya kallo na da mijinki a da kullum.
Wata shida aurena,
Wata shida ne mana.
Kana iya kallo na da idon ka baby na.
Barin ki ki sha rana.
Wata shida kai ne don ka gyara tunanina. Karkan alkawarin jiya.
Sanki ne ƙarshen tambaya.
A jikina kai ne kai mamaya.
Ki zuba mun ƙauna ta ki na kwankwada.
A wata shida kai ne zan yi wa shimfiɗa.
Haka ne a gidana ba ma faɗa.
Wata shida caf caf.
Ke na riƙe haka 'yan mata. Eh, kalar ki daban, san kirinsa daban. Kina ladabi gare ni irin na daban. Daga ni sai ke, kin ga irin haka dai. To abu yayi daɗi auren.